Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Riƙon Kaka, kashi na 8, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da kaka ta fashe da kuka tana cewa na shiga uku. Yau na ga ta kaina. Ƙaramin yaro zai nuna min iyakata. Ni za ka tozarta? Habu, ni za ka wulaƙanta a bainar jama'a? To wallahi baka isa ba. Idan ka ga ka auri waccan to sai ka auri jika. Dan ba ni na haife ka ba ko? Idan ban haife ka ba Habu, amma ai riƙon da na maka kawai ya isa idan na maka baki ya bi ka wallahi. Tashin hankalin da Abubakar ya gani ƙarara a wurin kaka ya sa ya miƙe jikinsa a mace ya bar tsakar gidan ya nufi ɗan ɗakinsa. Ya kwanta. Tsananin damuwa tamkar ya ɗora hannu a kai ya ce wayyo Allah. Rukayya kuwa yana tafiya ita ma ta miƙe ta nufi ɗakin kaka ta faɗa kan gadonta. Ta fashe da wani irin kuka mai sauti. Kaka ta cire ƙunshin ƙafarta da ko kamawa bai yi ba ta nufi ɗakin. Ta janyo Rukayya a jikinta tana lallashi ta ce yi shiru jika kin ji, yi haƙuri. Ai wallahi in har ina raye sai ya aure ki. Dan tada mishi da hankali zan yi ma dole sai ya aure ki. Rukayya ta ce kin ji fa wai baya so na ya ce wallahi ban da kyau. Ƙazama ce ni kaka. Saboda Allah yanzu ina ƙazantar take a nan. Ni wallahi idan har ya ƙi yarda ba zan taɓa auren kowa ba kuma ma mutuwa zan yi. Allah kin ji ma na rantse. Kaka ta ce ki yi shiru ba za ki mutu ba jika har sai na ga tattaɓa kunne na. Da kaina gobe zan tafi gobe da safe mu gama magana. Ba zan dawo gidan nan ba sai an tsaida ranar aurenku. Daɗi ya kama Rukayya ta ce a to kaka don Allah gari na wayewa ki tafi. Kaka ta ce kar ki damu jika. Washe gari tun da sanyin safiya kaka ta shirya ta lallaɓa zani. Rukayya ta rako ta har bakin hanya ta hau mota ta tafi. Sai da Rukayya ta ga tafiyarta sannan ta dawo gida. Kaka na dira a garin ta sauka gidan Malam Sale ƙanin mijinta ne. Ƙaton gida ne duk yawanci dangin mijin nata suna zaune a wannan gidan. Malam Sale yana makaranta ta sa aka kira mata shi. Yana shigowa ya ganta ya ce ikon Allah Indo ke ce a gidan namu yau? Allah ya sa dai lafiya. Kaka ta ce to zauna lafiya ƙalau. Malam ya zauna yana faɗar ai yanzu Habu ya zo mana da maganar aurensa. Da ta taso da kika aiko kirana shi ya sa na yi mamaki. Kaka ta ce la ilaha illallahu kun ga yaran zamani yanzu har ya riga ni zuwa kenan to kar ka saurare shi. Malam ya ce yo don me Hajiya yaron ya sami yarinyar da yake so kuma ai ya min bayanin komai don haka Indo ki yi haƙuri ki janye wannan maganar tunda dai yanzu ga wacce yaro yake so to a bar shi ya aura kawai. Kaka ta ce wallahi bai isa ba ka ji na rantse tunda ita ma jika ba ta da wani mashinshini. Ko so kake in bar yarinya a gabana shekara 16 babu aure? Malam ya ce i kuma da wannan dan wannan amma abin da nake ganin mafita a nan tunda ya ce yana son waccan yarinyar kuma ubanta ya ce baya buƙatar komai to duk ya haɗa da ita Rukayya ɗin ya haɗa da ɗan abin da Allah ya hore masa a ci gaba da biki. Kaka ta ce to sai dai wannan ne na yarda da wannan ɗin. Malam ya sa aka kira masa Abubakar ya zo aka yi masa bayani. Da farko ya ƙi amincewa amma daga baya da bakinsu ya haɗu sun jajirce sai ya amince don an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Malam ya ce ya ba da kuɗin neman aure a take ₦5,000 aka tsaida rana ɗaya da wancan idan an tsaida lokaci sannan kaka ta baro ƙauyen da yamma liƙis. Washegari kakannin nasu suka tafi birni gidan su Suhailat. Abubakar ya ba da kuɗin neman aure ₦20,000 amma mahaifinta ya sa aka dawo da su bai amsa ba. Aka tsaida ranar aure wata ɗaya kacal. Suna dawowa kaka ta sa aka sayo mata biskit ta fara rarrabawa maƙotan nesa da na kusa. Bikin jika wata guda. Kowa ya yi mamaki yarinyar da ba zance take ba amma har ta sami miji, ƙazamiyar yarinya babu abin da ta iya sai masifa. Kowa dai da abin da yake faɗa kaka kuwa daɗi har ina an sa wa jika ranar aure. Da Abubakar. Daga tsaida ranar kaka ta garzaya gidan malam ta amso mata ganyayyaki kullum cikin yi wa jika haɗe-haɗensu na tsaffi take. Jiƙa wancan dafa wancan daka wancan har Rukayya ta soma gajiya da haɗe-haɗen da kaka ke mata. Don haka ko yau da ta dafa mata wata budurwar kaza ba magi ba gishiri sai baurin itatuwa take. Rukayya ta ce ni ko kaka na gaji da ciye-ciyen abubuwan nan da kike ɗura mini don Allah ki ƙyale ni haka. Kaka ta ce ke da Allah gafara Wannan haɗe-haɗen ai su ne za su ƙwato miki mutunci da daraja a gidan Abubakar ɗin. Ba ki san gidan kishiya za ki ba? Ai nan ma ba a fara komi ba, ke dai kawai ki sa mani ido, ta wannan hanyar ce kaɗai za ki iya ƙwace Habu ya zamo naki. Duk kyan kishiyarki duk kuma ƙwalisarta, ke dai ki zuba ido. Cikin sanyin jiki Rukayya ta ce Allah ya sa. Kaka, ni kaina da sai in riƙe wayata ne gam ina kallo. Rukayya na ƙare mata kallo a zuciyarta sai cewa ta yi, amma dai da kamar wuya ƙwace wa Suhailat Abubakar kyakkyawar yarinya wanda kanta ya bai da boko, amma dai mu je zuwa. Rukayya na zaune da safe ɗaki a kan gefen gado tana ɗinkin zaninta da allura. Kaka ta shigo ɗakin hannunta riƙe da kwanon sha ta miƙa wa Rukayya, ungo amshi shanye, maza ki miƙo min kwanon. Rukayya ta ajiye ɗinkin ta amsa tana kallon abin da ke cikin kwanon, kindirmo ne wanda aka dama da garin magani. Rukayya ta ɗago ta dube ta, meye kaka? Kaka ta ce ke in za ki sha ki sha, kin ji ni? Ba na son yawan tambaya. Rukayya ta ɓata fuska, ni fa na fara gajiya, kullum ki ta banka min wasu jike-jike sai ka ce jikar mai ganye. Kaka ta ce jika kenan. Ai wannan jike-jiken shi ne zai janyo miki mutuncinki a wurin Habu. Ki ƙwace shi a hannun yarinyar nan. Rukayya ta yi murmushin jin daɗi sannan ta kafa kai tana sha, bata damu da baurin maganin ba. Sai da ta shanye tsaf sannan ta miƙa wa kaka kwanon. Ta amsa ta miƙo mata. Wani ƙullin magani, ungo ki ɗauka ki zuba a babban baho, akwai ruwan zafi a kan wuta. Ki zuba a ciki ki ɗauka ki kai kewaye ki tuɓe ki zauna a ciki har sai ruwan ya wuce. Rukayya ta amsa tana tsalle ta ce kaka, ta girgiza kai a zuciyarta tana ra'ayin tsantsan son da jika ke wa Habu. Rukayya na fitowa tsakar gida ta haɗu da Abubakar yana shigowa yana sanye da suit baƙa. Takalmin ƙafarsa sau ciki ne. Sumar kan nan ta sha gyara ta baƙi ƙirin, kafaɗarsa na rataye da jaka irin na ma'aikata. Kallo ɗaya ta yi masa gabanta ya faɗi irin kyan da ta gani kwance a jikinsa. Ta yi saurin can ƙafafuwanta ta wuce shi, ke zo nan. Muryarsa ta daki dodon kunnenta. Rukayya gabanta ya faɗi ta dawo ta tsuguna gabansa a tsorace. Ya ƙara ɓata fuska, ke baki iya gaida mutane ba ne ko ko raini ne kawai? Ta yi shiru gami da girgiza kai. Abubakar ya ja tsaki ya wuce ya bar ta nan a tsugunne. Rukayya ta ɗaga kai tana satar kallon shi. Ya dakata yana cire takalmin ƙafarsa, ya hango ta tana kallon shi, ya ɗago a fusace, kallon uwar me kike min kuma eh? Mai kama da tsohuwar mayya. Yadda ya zaburo mata ya sa ta zabura ta zura a guje, ya ja ƙwafa ya nufi ɗakin kaka, yana shiga ɗakin kaka. Ya duka har ƙasa yana gaishe ta. Harara ta watsa mishi, kai ko wannan an yi mai mugun hali wallahi. Duk abinka dai aure kai da jika kamar an yi an gama ne.
Abubakar ya cire gilas ɗin idonsa yana faɗar, ai ki sa a zuciyarki kaka. Kina son ɗaura wa jikarki aure da wahala. Kin ji ma na faɗa miki, ban ɓoye miki ba. Kaka ta ce Muhammadu ɗan Abdullahi. Habu to ka je ka yi duk abin da ka ga dama. Wallahi ka sake ka zalunci marainiya Allah, wallahi Allah ba zai bar ka ba. Kuma Allah ya isa ban yafe maka ba har duniya tun ya ce ai in Allah ya isanki ba bi na za ta yi ba. Malama, na zo ne ki min addu'a yau zan fara zuwa ofis ɗin da Alhaji ya samar mana aiki. Da haka ga kai na ki dafa ki min addu'a. Ya duka da kan nasa gabanta, kaka ta ɗaura hannunta, Allah ya sa alkhairi, ya sa wannan aikin ya zama abokin arzikinka. Ubangiji ya ɗora maka ciwon son jika kamar ya kashe ka. Ya saurin janye kansa yana dariya ce, oh kaka har da wata mummunar addu'a mara karɓuwa kuma? Kaka ta ce, Habu kenan, ai insha Allahu wannan addu'ar karɓaɓɓiya ce, don ko da raina ko babu in Allah ya yarda sai ka zo ka durƙusa gaban jika kana kuka da idanuwanka saboda soyayya. Abubakar ya miƙe ya ajiye mata 500 yana faɗi, ni kin ga tafiya ta, kar ki ɓata min lokaci. Sannan kar ku tsaya jira na don ƙarfe 6 ake tashi, kin ga kafin na dawo dare yayi. Kaka ta ce Allah ya kiyaye ya bada sa'a, ya ce amin. Sannan ya fice tana mishi addu'a. Bayan sati 2 hidima ta ma Abubakar yawa, kai ya ɗauki zafi.
Zafi. Sauƙinsa guda ma uban Suhailat ya ɗauki nauyin hidimar komi. Daidai da gidan da za su zauna, mahaifin Suhailat ya ba shi ƙaton gida a cikin garin GRA mai kyan gaske. Ya ba shi kyautar sabuwar mota 'yar ƙarama ta zamani. Abin da ya ƙara ɗarsawa Abubakar tsoro a zuciyarsa kenan, har ya kasa sanar da su haɗin da iyayensa ke son yi mishi. Kullum idan ya zo zai sanar wa Suhailat sai ya ji ya kasa, don haka ya janye komai a zuciyarsa ya ci gaba da hidimomin gabansa. Ko kaɗan bai kula da hidimar bikin shi da Rukayya ba, ta Suhailat kawai yake. Kaka tana ta hidimominta, duk wasu 'yan tarin tarin da take yi ta fito da su tana wa jika hidimomi. Ta biƙe wa kanta haɗin kayan ɗakin jika ta sa Abubakar a gaba. Dole ya harhaɗa 'yan kuɗaɗensa a gidan shi na gado da ke cikin ƙauye, ya biya kuɗi aka gyara mishi shi sosai. Aka yi fenti, sannan ya biya kuɗi aka yi mata kayan ɗaki daidai da zaman ƙauye. Ba laifi, komai ya yi kyau, har ta kayan aikace-aikace na mata sai da ya sissiya mata na daidai da ita, sannan ya ɗauko kaka ya nuna mata komai ya yi mata. Sannan ya kama hanyar Katsina ya ci gaba da hidimar aurensa. Fatittuka kala shida suka shirya, fatittuka kuma irin na gogaggun 'yan boko masu ji da kuɗi. Kaka bata ƙara sa Abubakar a ido ba har ranar ɗaurin aure, inda jama'a suka cika danƙam a gidan, kowa yana ta hidimarsa. Don haka hankalin kaka ya ɗauke, bata yi mitar rashin ganinsa ba. Ƙarfe 11 na safe dangin su Abubakar suka gama haɗuwa, sannan aka ɗaura auren Rukayya. Sai suka wuce aka ɗauro na Suhailat. Hidima sosai aka shirya wa dangin Abubakar da abokansa da suka zo ɗaurin auren. An shirya masa 19 ta arziki. An yi ɓarin naira, abin har ya so ba ma 'yan uwan Abubakar tsoro. Abubakar bai samu dawowa ƙauye ba saboda dinner da uwar amarya ta shirya masu bayan ɗaurin aure, don haka yi wa abokansa waya aka samu mota ƙwaya biyu. Aka tura gidan kaka aka ɗauki amarya da masu mata rakiya. Aka kai amarya gidanta, ɗaki biyu ne sai ɗan ƙaramin kicin da kewaye. Rukayya da ita ya ishe ta, ya kuma sha gyara sosai. Rukayya bata shiga ruɗu ba sai da ta ga kowa ya watse ya bar ta ita ɗaya a ƙuryar gado tana rarraba idanuwa. Tun tana dakewa dare ya soma tsalawa, tsoro ya kama ta, ta fashe da kuka tana rakuɓe. Babu mai lallashinta. Dama kaka ce, gashi yanzu ba ta kusa da ita. Tun Rukayya na kukan fili har ta koma tana na zuci, bata san lokacin da har barci ɓarawo ya ɗauke ta ba. Asubar farko Rukayya ta farka a ruɗe kamar wata zarariya, sai waige-waige take daga dai ba ta da yadda za ta yi, ta daure ta miƙe ta fita tsakar gida ta kama ruwa, sannan ta ɗauro alwala ta dawo ɗakin. Ta yi sallah. Duk abin da take a tsorace take yi. Ta yi tsugunne a ƙasa ta rabka tagumi, jira kawai take gari ya ƙara haske ta san abin yi. A haka hasken asuba ya keto, gari ya yi haske sosai. Rukayya ta miƙe ta janyo hijabin da ta sa takalmin da ta fice. Ta janyo gidan ta yi hanyar gida. Tunda ta sanya ƙafa cikin gidan take jiyo hayaniyar jama'a da ba su gama watsewa ba, tana sallama tsakar gidan. Jama'a suka yo kanta ca. Rukayya ta fashe da kuka ta faɗa ɗakin kaka, mutanen da ke ɗakin suka rufo mata baya. Kaka na ganin ta ta ruɗe, "Jika, me yasa kika fito daga gidanki? Ko wani abin ya miki ne?" Rukayya ta ce, "Kaka, wallahi ni ba zan koma ba. Allah kaka, ba zan koma ba." Kaka ta ɗauki salalami, "Ba za ki koma ba jika, daga kai ki gidan jiya?" Jika ta ce, "Kaka, ni kaɗai fa na kwana a gidan jiya. Har yau bai zo ba. Bacin kin ce mana tare za mu dinga kwana da shi. Allah ba zan koma ba." Kaka ta ce, "Yanzu yaron nan, ɗan banzan yaron nan bai zo ba. Can ya zaman shi, cap ɗijan. Yanzu dan iyayensa bai san da ke aka fara ɗaura auren ba, kuma ke ce babba shi ne ya je ya mana haka. Wannan yaro Allah ya maka yanda kai mana." Mutanen da ke zazzaye a kansu ganin abin zai yi zafi suka so ba da haƙuri. Yaya Rabi ɗiyar ƙanwar kaka ta ce, "Haba, ai abin bai yi zafi haka ba. Tunda ta can ya fara sai ku ƙyale shi. Ai kwana 7 ne, dole zai dawo kuma ko?" Kaka ta ce, "Kada ma ya dawo. Ni zai ɗauka mutuniyar banza, wato ga 'yar tsaron gida an kawo masa. Ai wallahi yanzu zan miƙe ƙafata. Ƙafarki har birnin yanzu yanzun nan, ai ya kai ni gidan, na ga gidan, na sani kuma zan iya kai kaina. Sai dai su ci amarcin nasa a tare." Yaya Rabi ta ce, "Kar ki haka don Allah ina, wallahi abun magana ne za ki janyo mana kawai. Ta kashe ku." Maganar Rabi batun zuwa ba, batun zuwa kam babu fashi, sai dai in bana numfashi. Ta zabura ta miƙe.
Tashi mu je jika, ai ban ga ta zama ba. Wai an sace ɗan ɓarawo. Murna ta kama Rukayya, wai za a kai ta birni. Kaka ta miƙe ta ja zanin atamfarta ta yafa ta dubi jika, yi maza. Saka kayanki mu je. Rukayya ta nufi wurin buhun kayanta ta zazzage ta zazzaɓa ta kulle a zani guda ta ɗauka. Kaka ta sa ta gaba suka tafi. Mutane na bawa kaka baki amma ta ƙi ta saurari kowa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.